Da kaina ya kulle ke ci mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Bayan Wuya, kashi na 17. Cikin tausayawa Turab ya buɗe motar ya zagayo mazaunin driver tare da janyo Zafran. Fahad kuma ya koma inda Zafran ɗin ya tashi, wato mazaunin driver. Shi kuwa Turab ya dawo da shi backseat domin ya rarrashi abokin nasa. Don Allah ka yi haƙuri mana, please. Mun sani akwai zafi, kuma duk wanda ya tsinci kansa a halin da ka tsinci kanka dole ne a tausaya masa. Kuma mun tausaya maka har ga Allah, to menene ya rage? Haƙuri, Fahad ya faɗa yana ci gaba da driving ɗinsu. To ka yi haƙuri don Allah. Insha Allah mun yi maka alƙawarin kasancewa da kai har zuwa lokacin da za ka samu ta. Wallahi da na san wannan labarin Muhsin zai gaya maka a ɗazu, da ban bari ka amsa wayar ba, domin na lura tun lokacin da ya gaya maka labarin nutsuwa ta kau daga jikinka. Cikin raunananniyar murya Zafaran ya ce, "TK, ni fa na saka shi ya bincika min, kuma da ya yi binciken ya samo amsa shine ya gaya min. To menene laifin Muhsin tunda ni ne na saka shi? Amma kuma har yanzu jikina bai yarda da bayanansa ba, ina so in je da kaina in gani. Fahad, ka shirya mana jirgi, gobe za mu hau hanya insha Allah." Zuwa ina kuma, Zafran? Dan Allah Zafran, banda gaggawa, mu bi komai a sannu. Domin ni da kaina na yi binciken sakamakon da Muhsin ya zo mana da shi a yanar gizo. Faruwar abin shekaru 5 zuwa 6 ne, domin har an samu wasu sun maye gurbin waɗancan da aka kashe a eriyar da abin ya faru. Yanzu ma ba mu da tabbacin ita kanta tana raye ko ta mutu, domin a yanda masu rahoto suka ce babu wanda aka samu da rai a cikinsu. Rintsa idanu Zafran ya yi da ƙarfi yana jin yadda kalaman Fahad ke sauka a zuciyarsa kamar ana watsa masa ruwan wuta. Yanzu nan ba mu da tabbacin tana raye ko ta mutu. A'a Fahad, Lewa bata mutu ba, ba za ta mutu ba insha Allah, sai mun yi aure kuma mun haifi 'ya'ya da izinin Ubangiji. Zafran ya faɗa wasu zafafan hawaye na ƙara gangarowa a kumatunsa. Sake dafa shi Turab yana cewa, ba a san namiji da ragwanta ba abokina. Ana son namiji da juriya, wannan halin da ka tsinci kanka ka yarda jarabta ce kawai. Idan Lewarka ta mutu shikenan, babu abin da za mu yi ko kuma kai ka yi. Lewa bata mutu ba, ina ji a jikina bata mutu ba. Domin Muhsin da ya gaya min ya faɗa min 'yan harin sun tafi da 'yan mata ne da ƙananan yara. Kaga Lewa mace ce kuma ƙaramar yarinya ce a wancan lokacin. Zafran ya tara numfashin Turab tun kafin ya ƙarasa zancensa. To shikenan, ƙaddara da gaske ne ma sun tafi da su, a ina suka kai su, ina za su tafi da su, me za su yi da su? Zafran, duk kana da amsar waɗannan tambayoyi? Magana fa ake yi ta shekaru 6 baya. Shekaru 6 fa ba kwana 6 ba ne Zafran. Don Allah ka yi haƙuri ka sa wa zuciyarka salama. Insha Allah komai zai yi daidai. Ka ji abokina? Kattab Mansion. Na yi farin ciki sosai da Allah ya haɗa ki da Fahad, Zohal. Hakika zan fi kowa farin ciki idan hakan ta kasance, kuma zan yi iya ƙoƙarina domin ganin hakan ta kasance. Fahad mutum ne mai sauƙin kai, ko ban faɗa miki ba kin gani, shi ba kamar Turab ba ne, halayensu na da bambanci sosai. Don Allah ki yi alƙawari ɗaya, Zuhal. Mom ta faɗa tana kallon Zuhal da ke zaune gabanta, Liyana kuma tana gefenta. Insha Allahu Mom, ki faɗi kowane alƙawari ne, in dai har zan iya to zan yi miki shi da yardar Allah. Za ki iya Zuhal, kan maganar Fahad ne, a matsayin da Fahad yake kai na aiki yanzu, ya kamata a ce yana da iyali ko don kula da wasu abubuwan, amma kuma kin ga babu iyali. Sosai mahaifiyarsa ta yi farin ciki da wannan zancen da ya zo mata da shi, saboda har ta bar garin nan zancen ki muke yi, domin bata ɗauki maganar da wasa ba. Shi ma Fahad ɗin haka, saboda haka ne ma ya kawo ki wurin mu. Kuma bari ki ji, mahaifinsa ya ce a shaida miki idan kun sasanta kanku, sati mai zuwa zai zo da kansa su je su ga mahaifinki kuma su nemi aurenki. Shi yasa ma na zaɓi na gaya miki tun yanzu domin ku fahimci juna da shi. Amma me kika ce game da hakan? Ni dai ba zan ce komai ba Mom, sai dai na ce Allah ya mana jagora kuma ya shige mana gaba, ya sa hakan ya zama mana mafi alkhairi. Amin Zuhal, Ubangiji ya yi muku albarka. Ki tashi ki je ku tattauna da ƙawarki. Na san abin da kike matuƙar buƙata kenan, domin alamunki duk sun nuna. Ki je ku tattauna tunda mun jira Turab har yanzu bai dawo ba. Mom, ina ya tafi? Liyana ta tsinci kanta da yi wa Mom ɗin tambaya. Ya je Abuja ya raka abokansa kuma ya ce min yau zai dawo. Naga har yanzu bai dawo ba, ina ga ko a can zai kwana. Mikewa Zuhal ta yi tana faɗan, Mom, zan tafi amma zan dawo gobe insha Allah. Liyana kuma za mu yi magana ko a waya ne domin dare ya yi yanzu, ƙarfe 10 na neman shuɗewa. Liyana, zan kira ki a waya gobe sai mu yi maganar ko? Liyana, ki tashi ki raka ta gate ɗin mana. Zan yi wa driver magana sai ya kai ta har gida.
A'a mom, ki bar shi kawai, da na fita zan kira gida na faɗa musu, ko Anti Zainab ce sai ta zo ta ɗauke ni ko kuma a turo min driver. Zuhal kenan, ita Zainab ɗin ba ta so ta huta ne da zaki saka a taso ta yanzu daga unguwarku ta zo nan ta ɗauke ki? Ai tun daga driver gidan, ki bari kawai ya sauke ki a gida. To shikenan mom, na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Mom ta amsa da amin tare da yi mata addu'ar sauka lafiya. Sannan ta ce, kar ki manta don Allah idan kin je ki gaya wa mahaifiyarki saƙona ko kuma ki tura min da lambar ta kawai saboda na yi missing. To insha Allahu mom, zan tura miki tun kafin ma na ƙarasa gida. Mu je bestie, Zuhal ta faɗa tana wucewa gaba, Liyana kuma tana biye da ita. Hira suka ɗan taɓa a 'yar tafiyar da suka yi kafin su iso wurin da driver ke zaune tare da mai gadi. Nan suka tarar da shi sai hira suke yi a tsakaninsu suma. Suna isowa wurin suka gaida su cikin girmamawa, su ma suka amsa musu cikin girma. Daidai lokacin da ake ta faman danna horn a bakin gate ɗin, da sauri mai gadin ya je ya buɗe ƙofar. Wata baƙar mota ce ta shigo gidan. Ta gaban su Liyana motar ta wuce. Liyana da Zuhal suka ratse ta gefe domin su bawa motar damar wucewa. Faka motar aka yi daidai inda suke tsaye. Daga can ɓangaren driver kuma ya buɗe motar ya fito yana nufo su. Da yake ba wata tazara tsakanin su domin zagayowa kawai zai yi. Motar ce ta shiga tsakaninsu. Akwai hasken fitila a wajen, shi yasa suka gane ko wane ne. Fahad, me ya dawo da kai Suleja yanzu kuma? Zuhal ta faɗa da mamaki. Zuhal ce ta dawo da ni wallahi. Zuciyata ta kasa samun sukuni, shi yasa na sake dawowa. Wataƙila idan na yi hirar dare da ke, zan samu sauƙin abin da nake ji a kanki. Gaba ɗaya soyayyarki na neman rikita ni Zuhal. Anya kuwa babu lauje cikin naɗi? Fahad ya faɗa da alamar wasa. Har ma shi akwai cikin naɗi Fahad. Kaga ni fa har na manta da wani Fahad. Zuhal ta faɗa fuskar nan tata babu yabo babu fallasa. Da sauri Fahad ya dafe ƙirjinsa ya jingina da motar da ƙarfi. Lafiya kuwa? Cewar Zuhal tana ƙara ja da baya kamar wacce ta ga wani abin tsoro. Zuhal, kin manta da ni fa kika ce, wallahi so kike yi ki illata zuciyata da waɗannan kalaman naki kawai. A yanzu kam na fara ganin alama akan abin da abokaina suke faɗa min. Hakika na zurfafa sosai a soyayyarki, kuma sun faɗa min idan kika gane haka za ki iya amfani da wannan damar ki cutar da zuciyata. Don Allah Zuhal, na roƙe ki, idan ba kya so na tun yanzu ki faɗa min, kar ki saka ni faɗawa mawuyacin hali, na roƙe ki kin ji? Fuskar Zuhal ce ta sauya sosai zuwa wani yanayi mai wuyar fassarawa. Fushi, ɓacin rai, hasala da zuciya. A wanda yake kallon fuskar ta zai fahimci duk waɗannan abubuwan. Tafiya ta fara yi cikin isa da takama har ta matso gab da shi. Tsayuwa ta yi sosai tana ƙara murtuke fuska tamkar ba ita ba. Dukkan abin da yake faruwa akan idon Liyana, duk da bata san soyayya ba, amma ta fahimci irin tsananin soyayyar Zuhal da ke cikin zuciyar Fahad. Sosai kalamansa suka bata tausayi duba da yadda ya mararece. Mamakin Zuhal ne cike tab a cikin ranta domin tsawon zamanta da ita akalla sun kai shekaru 2 da watanni. Bata taɓa sanin tana da halayyar wulaƙanci ba, kuma ta san Zuhal sosai tana da son mutane. Ko da ba ta son ka ba za ka gane ba, saboda ba ta nunawa, amma sai ga shi a gabanta Zuhal take neman wulaƙanta wani bayan kuma ta san zaman ɗaya yake a wurin mom. Tabbas idan na bari Zuhal ta wulaƙanta Fahad ban kyauta wa kaina ba, kuma ba zan taɓa yafe wa kaina akan hakan ba. Ko babu komai shi ɗan adam ne wanda ya cancanci karamci a ko'ina, gashi kuma shi musulmi ne cikakke. Daɗin daɗawa kuma ɗa yake a wajen mom, hakika ba zan bari ki abin da kika yi niyya ba Zuhal. Liyana ta faɗa a zuciyarta tana dakawa Zuhal tsawa. Ki dakata daga nan Zuhal, cewar Liyana tana yowa kanta. A daidai lokacin Turab kuma ya bankaɗo murfin motar kamar zai ɓalla shi domin ya hangi wasu abubuwa biyu da ya kasa bambancewa a cikin ƙwayar idanun Zuhal tsakanin soyayya da kuma ƙiyayya. Turab ya fito ne da nufin janye abokinsa domin yana gani ba za a ci zarafin Fahad ba a dalilin soyayyar macen ma da yake gani a idanunsa ba ta kai ba balle ta kawo. Domin idan ta shi ne wallahi Zuhal ko kallo ba za ta ishe shi ba. Cak suka tsaya su su biyu yayin da suka ji abin da Zuhal ke ƙoƙarin faɗa. Fahad, me kace in faɗa maka idan bana son ka? Zuciyar Fahad na bugawa da sauri da sauri kamar ganga, muryarsa kuma na rawa cikin fargaba da kuma tsoron amsar da za ta fito daga bakinta. Ya ce, eh, idan ba kya so na ki gaya min, wallahi na yi alƙawarin zan fita a rayuwarki kuma zan manta da ke kamar yadda ke ma kika manta da ni. Abu na farko, ina so ka buɗe kunnayenka sosai ka ji abin da zan faɗa maka. Zuhal na son ka kuma tana ƙaunar ka. Soyayyar Zuhal a gare ka gaskiya ce, babu abin da zai sauya haka, kuma ni zan zamo matarka insha Allah. Mu rayu tare cikin so da ƙaunar juna saboda Allah. Limshe idanu ta yi a hankali kamar ba za ta buɗe ba, ta ci gaba da faɗin. A rayuwar nan tawa ban taɓa jin wani abu ya shiga raina ya samu wurin zama sosai ba sama da soyayyarka.
Na san kana so na, Fahad, kuma ni ma ina son ka. Domin ina da tabbacin da za a auna girman soyayyarka da ke cikin zuciyata ta fi taka yawa. A lokaci ɗaya soyayya ke shiga cikin zuciya ta ratsa jiki da jinin wanda ke ɗauke da ita. Haka soyayyarka ta yi min, Fahad. A farkon ganina da kai, kai ma idan za ka fahimta, ka gane yadda na kusa losing control saboda ɗimauta da na yi. Kai baka gane ba? Na san ka gane, Fahad, saboda ganewar da ka yi ne ya janyo hankalinka ka yi min magana. A tashin farko da ka yi min magana ba soyayya ko ɗigon soyayya ta a zuciyarka, sai bayan mun rabu ne ka faɗa halin da na faɗa tun a farko. Ka san yadda zuciya ta yi ta azazzala ta a kanka kuwa? Wallahi Fahad, da a ce ban ƙara haɗuwa da kai ba, da ban san yadda zuciyata take ba a halin yanzu. Murya a tausashe ta ƙare maganar da faɗin, abu na ƙarshe Fahad, na roƙe ka, ka zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tabbatar da maganar da abokananka suka faɗa ba gaskiya ba ce. Idan ma za ta kasance gaskiyar, to kai ne za ka yi amfani da girma da kuma adadin soyayyar da nake maka ka illata min zuciya. Ina ƙara ba ku haƙuri gaba ɗayanku da kuka yi min kuskuren fahimta, har ke bestie. Ku yi haƙuri duk ku yafe min, ni wallahi ko kaɗan ba abin da yake raina ba kenan. Zuhal ta yi magana tare da dunƙule hannayenta alamar roƙo. Daga nan bata ƙara cewa komai ba, ta yi tafiyarta, babu wanda kuma ya dakatar da ita domin kalamanta sun sanyaya jikin kowa da ke wurin sosai. Sake jingina jikinsa ya da ya sanyi a jikin motar tasu, ya ɗaga kansa sama kamar mai son tunano wani abu, domin kalaman Zuhal sun yi masa daɗi sosai. Ya ma rasa me zai yi farin ciki. Ina za ta je? Fahad ya yi tambayar yayin da kansa ke sama kuma yana jingine a jikin motar. Liyana ta fahimci da ita yake, shi yasa bata jira kowa ya amsa ba domin ta san ita yake tambaya tunda tare ya gansu. Gida za ta je, wa zai kai ta gidan, ko a ƙafa za ta je saboda abin hawa zai yi wahala a unguwar nan. Driver ne zai je ya kai ta. Na san yanzu haka tana nan waje, shi kuma driver gashi can yana fitar da mota daga parking space. Liyana ta faɗa tana kallon wurin. TK, ba ni makullin mota, zan je na kai ta. Sai yanzu ne hankalin Liyana ya dawo kan wanda aka kira da TK, wato Turab Kattab. Wani irin tsalle zuciyarta ta yi ta faɗo yayin da ta yi arba da fuskarsa. Baƙon Balarabe, ta faɗa a cikin ranta. Juyawa ta yi da sauri har tana harɗewa a tafiyar da take yi saboda tsananin tsoronsa. Turab kam tsaf ya fahimce ta domin shi ma bai ankara da ita a wurin ba sai bayan an gama komai. Wani irin haushi ne ya tarnike shi, a yanzu kam ya gane tsaf yarinyar nan tsoronsa take ji. Tukunna ma wace ce wannan yarinyar? Amsar tambayar ka tana hannun Mom, Fahad ya faɗa yana shigewa cikin motar. A zaton Turab a zuciya yi maganar, sai bayan Fahad ya amsa masa ne ya gane a fili. Juyawa ya tafi abinsa, ita kuma Liyana har ta yi nisa a tafiyarta. Shigowa ya yi falon bakinsa ɗauke da sallama. Ga mamakinsa bai tarar da kowa a cikin falon ba. Har ya taka matattakala da nufin hawa sama sai ga Mom za ta sako. Daman kai nake zaman jira a wajen nan tun ɗazu, na yi tunanin a can zaka kwana ai. Jira na kuma, Mom? Allah dai ya sa lafiya, lafiya amma ba lau ba. Subhanallahi, waye ba shi da lafiya? Wallahi ƙanwarka ce ta ɗan samu buguwar ƙashi. To, Allah sarki, ina Kulut ɗin take? Kulut ce kawai ƙanwarka? A'a Mom, suna nan da yawa ma kuwa, amma dai gaskiya ban ji daɗi ba. Na san ma daga cikin baƙin ne ko? Yanzu shikenan za a ce daga zuwa walima sai dawowa da ciwo. To wannan kam ai ba baƙuwa bace, 'yar gida ce. 'Yar gida kuma ba Kulut ba? Eh, ba Kulut bace. Kulut kam ina ga ta shige bacci tun ɗazu. Wace ce, Mom? Liyana. Liyana ya maimaita sunan a bakinsa da alamar tambaya. Ɗan jim yayi yana son ya tunano inda ya taɓa jin sunan. Ya ɗauki tsawon sakanni a haka kafin ya ɗan jijjiga kansa kaɗan haɗi da jan guntun tsaki. Akwai matsala ne? Mom ta faɗa hakan jin yayi tsaki. No Mom, na taɓa jin sunan ne a wani wuri amma na kasa tuna wurin. Ok, ina ga a gidan nan ne. To maybe, ya faɗa yana komawa cikin falon. Zama yayi da alama jira yake yi wacce ba ta da lafiyar ta zo. Ya ce, Mom, ni ko ina da tambaya. Tambaya kuma ta mai, Turab? Mom, wace ce wannan yarinyar mai saka niqab? Liyana, Mom ta bashi amsa a taƙaice. Ok, amma Mom, ita ‘yar waye a family ɗinmu? Ba ‘yar familin mu bace, amma dai za ta zama insha Allah. Ba ‘yar familin mu bace kuma? Cewar Turab da alamar tambaya. Eh, ba ‘yar familin mu bace. ‘Yar gidan Hajiya Sakna ce, ƙawata marigayiya wacce ta rasu a shekarun baya. Na san ka san ta ai. Ina ga kamar ma kana nan lokacin da nake nema a bani yarinyar ko? Eh, ina nan Mom, kuma na san da rasuwar. Amma Mom, ita wannan ba Zuhura sunanta ba? Murmushi Mom ta yi irin na yarda da kai ta ce, Sai dai idan ka manta, amma ba Zuhura ba ne, sunanta Liyana. Ok, to me yasa take ɓoye fuskarta? Ta yi aure ne? A'a, ba ta yi aure ba. Kwashe labarin komai game da saka mayafin da Liyana ke yi a fuskar ta mom ta yi, ta ba wa Turab labari kamar yadda Liyana ta gaya mata. Har ita kanta mahaifiyarta bata yarje mata ta san fuskarta ba, sai ranar da za a ɗaura mata aure, ko ma idan an ɗaura auren. To, yanzu mom kina nufin ki ce ita ma kanta bata san fuskar ta ba kenan? Tabbas ita ma bata san yaya fuskar ta take ba. Saboda haka ne take kiyayewa, domin bata san nufin mahaifiyar ta na yin hakan ba. Gaskiya mom, abun akwai mamaki, to Allah dai ya sawwaƙe. Amin, mom ta faɗa tana ƙwala wa Liyana kira. Kamar kullum ta fito cikin tafiyarta ta nutsuwa, kanta a ƙasa, sai dai wannan karan kam ta sako hijabi a saman rigar da ke jikinta, zuciyarta sai duka take yi. Gaban mom ta zo ta durƙusa har ƙasa ta ce, "Gani mom." "Ki je ga yayanku can yana jiran ki ya duba miki hannunki, kin ji?" Miƙewa ta yi cikin sanyi ta nufe shi, shi kuma Turab ko inda take bai kalla ba. Kai ka ce bai san da zuwan ta wurin ba, har ta ƙaraso kusa da shi ta zauna a ƙasa, har kuma wannan lokacin bai ɗago ya kalle ta ba. Ita ma bata ɗaga kai ta kalle shi ba, kuma bata ce masa ufan ba. "Mom, bara na je na ɗauko first aid box ko? Akwai wani cream da zan shafa mata a hannun." "Ok, ka je ka ɗauko, bara na hau sama kafin ka dawo." "Liyana, ki tsaya ki jira shi, kin ji ko, ban da raki." Mom ta faɗa tana ɗan murmushin wasa. Daga kanta ta yi alamar ta ji abin da mom ɗin ta faɗa, yayin da Turab ya tashi ya bar wajen, ita ma mom ta bi bayansa. Babu jimawa ya dawo hannunsa ɗauke da wata ƙaramar akwati. Dining area ya je ya ɗauko ruwa mai sanyi sosai da kuma ƙaramar kujerar dining. A gabansa ya ajiye kujerar tana fuskantarsa, sannan ya buɗe ruwan ya tsiyaya a cup, ya kuma ɗauko akwatin ya buɗe ta gaba ɗaya. Wani faranti ya fito da shi daga cikin akwatin, kana ya fito da cream ɗin da zai yi amfani da shi ya ajiye akan wani ƙaramin center table ɗin da ke tsakaninsa da kujerar da yake kai. Har a lokacin Liyana bata ɗago ta kalle shi ba, balle ta san abin da yake yi. Wata uwar tsawa ya daka mata yana faɗin, "Ke so kike na zo na ɗaga ki na zaunar da ke akan kujerar nan ko me? Da kika wani zo kika saka ni a gaba sai ka ce mai neman yafiya." Bata furta masa komai ba, ta miƙe kawai ta zauna akan kujerar. Farantin ya janyo, sannan ya janyo cup ɗin da ya saka ruwan shi ma har kusa da inda hannun yake. "Gashi nan, ɗauki ki zuba ruwan nan a inda ya kumbura. Ruwan sanyi ne sosai kuma zaki ji babu zuge idan kika zuba. Ki daure kawai ki zuba, kada ki damu da abin da zaki ji." Ɗaya hannunta da baya ciwo ta ɗauki kwaf ɗin da shi, sai ta tara hannunta ɗaya mai ciwon a farantin da ya ajiye mata, ta fara zuba ruwan. Lokacin da ruwan suka fara sauka a hannunta sai ta ji kamar ta yi ihu, da sauri ta rintse idanuwanta tare da cije laɓɓanta na ƙasa. "Sannu," abin da ta ji ya furta mata kenan muryarsa wasai kamar dama can sun saba yin magana. Mamaki ne ya kusan kashe ta ganin shi ɗin ne da gaske ya furta mata. "Akwai zafi ko?" Ya sake furtawa a karo na biyu, nan ma bata ce masa komai ba, domin kuwa har yanzu gani take kamar ba da ita yake ba. Taɓe baki kawai yayi sannan ya fara aikinsa. Farantin ya ɗauke daga wurin ya kuma ɗauke ruwan da kwaf ɗin da ya ajiye. First aid box ɗin ya ɗauko ya ɗora ta akan center table ɗin da ya ajiye. Pain relief gel ya ɗauko daga cikin akwatin ya miƙa mata, "Karɓi ki shafa a duk inda kumburin yake." Hannu biyu ta saka ta karɓa tare da buɗe shi ta fara shafawa a hankali, kuma ta shafa ko ina inda ta san ya kumbura. Hannunsa ya miƙa mata alamar ta bashi nata hannun. Ita kuwa ta ɗauka cream ɗin da ya bata yake nufi, sai ta saka hannunta mai ciwo ta miƙa masa cream ɗin. Duk a zatanta shi yake nufi. Bai ko kalli abin da take miƙa masa ba, ya riƙe hannun daidai inda yake ciwon. Wani irin zabura ta yi da sauri za ta miƙe, ya saka ƙafarsa ya take mata tata ƙafar. Ya ce, "Ina za ki je idan na sake ki? Ki zauna, ba na son shashanci." Turab ya faɗa fuskarsa babu ko ɗigon fara'a. Komawa ta yi ta zauna tana jan wani wahalallen numfashi tana saukewa. Sake daidaita hannunsa ya yi a wurin yana sake murzawa, haɗi da lanƙwasa hannun wani gefe. Da sauri ta saki ihu tana miƙewa za ta tashi. Sake danne mata ƙafa yayi da tasa ƙafar, amma a wannan lokacin kam bai sa ta tsaya ba. Miƙewa ya yi tsaye shi ma yana ci gaba da jan hannun. Ita kuwa bata fasa janye hannunta ba tare da yin duka addu'ar ta zo mata a baki. Turab kam ko a jikinsa, domin shi a rayuwarsa ya tsani irin haka. Baya son mutum mai raki ko kaɗan, domin a ganinsa raki kawai take yi. Ciwon bai kai ta yi irin wannan kukan ba. Abin sai ya dawo kamar kokawa tsakaninsu, domin tana janye hannunta ne shi kuma yana ƙara riƙo hannunta ko a jikinsa. Aikinsa kawai yake yi, ba ma ya duba yadda take kuka. Jin abin yayi yawa ne ya saka mom sakowa ta zo falon. "Turab, me haka kuma? Gyara targaɗe ne wannan ko kuma gayya? Ba fa soja bace, ka sake ta ta huta."
Ai ko tsayuwar nan za ta saka ta jin zafi, balle gashi ka haɗa mata biyu. Ga ta a tsaye kuma baka sassauta mata ba. Mom ta faɗa tana janyo Liyana jikinta. Liyana ko tana jin kanta a jikin Mom ta ƙara fashewa da kuka tana ƙara lafewa a jikinta. Turab da haushi ya kusa kashewa ya ce, "Kin ga Mom, ni na tafi. Idan ta kammala kukan ba gaira ba dalilin, ki ƙara shafa mata wannan." Ya faɗa yana nuna mata wani magani. Domin ni ba zan iya tsayawa kallon wannan abin haushin ba. Dan wannan abin ne za ta zo tana yi wa mutane irin wannan kururuwar sai ka ce wacce ake zarewa rai. Turab ɗin yana haɗa kayansa da ya baje a wurin yana wannan mitar. Turab, wannan ne ba komai ba, duba ka ga yadda hannun baiwar Allah nan ya zama abin tausayi. Kai kuma ka zo kana gyara mata babu ko sassauci. Ai dole yarinya ta yi kururuwa. Yanzu Mom, wannan ne zai saka mutum ihu har haka? Wallahi ni da ba dan kin zo ba, sai hannun nan ya dawo daidai, ko me za ta yi ta daɗe ba ta yi ba. Turab ya faɗi hakan yana barin falon. Washe gari tun da sassafe Liyana ta tashi hannunta duk ya sace da kumburin da ta yi. Sai dai sauran ciwo da yake mata kaɗan-kaɗan. Sosai ta yi mamakin wannan abun domin bata zaci hannun zai sace da wuri haka ba. Kuma gashi yau ta yi aikin da ta jima bata yi ba saboda ciwon da hannunta ke mata. Bayan ta kammala gyara bedroom ɗinta, ta fita ta gyara falo, sannan ta shiga kicin ta haɗa musu breakfast. Diana, wai me yasa ba kya jin magana ne? Ta tsinkayi muryar Mom da ke tahowa. Mom, barka da safiya. Wa ya saka ki wannan uban aikin eh? Ta ce, Mom, wannan aikin ne wani aiki har da za a yi me? Jiya jiyan nan fa kika gama kururuwa kamar wacce ake yankawa jikinta ko? Tafin hannunta ta saka tana rufe fuskarta alamar ta ji kunya. Kai ka ce Mom ganin fuskarta take yi. Wallahi Mom, shine bai sassauta min ba. Da ya bi ni a hankali da ba za ki ji ko tari na ba, ballantana ki ji na yi ihu. Ai ba abin mai irin wannan ciwon a hankali saboda ciwo ke fitar da ciwo, da ba a yi haka ba da kumburin ba zai sace ba. Yanzu ki je ki zauna a dining, ki jira Kulut ta fito, shi ma Turab ɗin ya fito, duk suna can zaune, ke ma ki je ki zauna ki huta. Haba dai Mom, ke dai ki bar ni na ƙarasa lada ta kawai dan Allah. Idan lada ce wannan ma da kika yi ai za ki samu ladar, ki je ki huta kawai. Mom, ni fa ba gajiya na yi ba, saboda haka kawai ki je dan Allah. Mom ta yi ta yi ta hana ta aikin nan amma fafar ta ki, kuma ta hana Mom ɗin ta saka hannu a cikin aikin. Mom, har kin kammala breakfast ɗin? Cewar Turab da ke zaune a wurin. Ban kammala ba, Liya ce ta ce na je za ta ƙarasa ladanta. Wace ce Liya kuma Mom? Ba dai wacce hannunta ke ciwo ba ko? Ita wallahi, ikon Allah. Ba a taɓa hannun ba fa, duk abin da kika ga mun yi jiya ba gyaran targaɗen aka yi ba, maganin kumburi ne aka saka mata, kuma idan ma za ki tambaye ta har yanzu hannun yana yi mata ciwo. Kawai dai babu kumburin idan kika duba yanzu, amma hannun yana nan da ciwon, kuma idan ta cika yin aiki da shi zai iya janyo wata matsalar daban kuma. To ya za a yi tunda ta dage sai ta yi? Ke, me kike yi a nan wurin da ba za ki tashi ki je ki taya ta ba? Turab ya faɗa yana mayar da kallonsa ga Kulud. Ya Turab, wallahi ban iya aikin nan da take yi ba, ni ma yi min ake yi. Kamar ya baki iya ba? Turab ya faɗa da mamaki. Eh yaya, wallahi ban iya ba. Kulud ɗin ta faɗa a tsorace saboda ta san sarai zai iya aika mata da duka daga inda yake. Mom, ya aka yi aka bari yarinyar nan ta lalace haka? Ta yaya kamar Kulut za a ce bata iya aikin gida ba, wanda ya kamata a ce ita za ta ke koya wa wasu a yanda take yanzun nan? Turab ɗin ya faɗa a faɗace. Wai tukunna ma Mom, ina 'yan aikin gidan nan ne? Ka tambayi Kulut ga ta nan. Wani irin wawan kallo ya jefa mata, da sauri ta ce, yaya an kore ta. Kamar yaya an kore ta? Da yamma fa nake nufi. Eh yaya, an kore ta tun da jimawa ma. Laifin me ta yi aka kore ta? Mari na ta yi. Mari? Eh, shine Papu ya kore ta. Ya kore ta koko kika sa ya kore ta? Mom ta faɗa tana kallon ta. Mom, ban fahimci ita ta saka aka kore ta ba. Kina nufin saboda Kulut aka kori da yamma a cikin gidan nan? Wallahi saboda ita ne Turab. Gigitacciyar tsawa ya daka wa Kulut ɗin ya ce, ki tashi ki shiga kicin yanzun nan, kuma ki ce wa yarinyar nan na ce ta dawo ke ki kammala aikin, kuma wallahi idan na ga ba daidai ba sai kin yaba wa aya zaƙinta. Mi sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo ma shiri na gaba.